Littafin Laila Dizwar littafi ne wanda ya samu rubutu daga haziƙa kuma jajirtacciyar marubuciya Zainab Nasir Saraki. Wannan marubuciya, duk da ban taɓa karanta littattafanta ba, amma daga jin sunan littafin Laila Dizwar ana ce Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake iya gane ta. So wannan kana jin sunan littafin nan ma ka san wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi ne, musamman ga ku mata. So domin ɗauko littafin zuwa kan wayarku, a duba description na wannan bidiyo, akwai link da muka aje, link blue. So wannan link ɗin in kuka danna shi kai tsaye zai kai ku nan. Za ku ga sunan littafin, gashi Laila Dizwar Novel, Complete Hausa Novel written by Zainab Nasir Saraki. So in kuka gan shi haka, yana nufin cewa littafin kenan. Ga poster ɗin littafin. In ba kun ga wannan poster ɗin ba ne mai ɗauke da sunan Laila Dizwar, to ba littafin ba ne, sai ku dawo ku sake danna. So za mu je download, sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, kan mu damu da abin da za mu gani a saman nan. Mu yi ƙasa sosai, mu yi ƙasa, to ga wajen download nan. Kun ga wannan complete ne, ba wani book one. Complete ne wannan, ba wai sai mun tsaya wani book one, book two, book wannan ba. So kafin, kada ku manta dai, a kullum masu bibiya za ku iya bibiyan mu a Twitter page namu ko Telegram namu ko kuma Facebook page namu. YouTube kuwa muna tare da ku ai, ba sai kun bibiye mu ba. Yauwa. So sai ku danna kan wannan maɓallin blue ɗin mai suna download ɗin nan. In muka danna kan download now ɗin nan, za mu ga inda zai kai mu, zai yi ƙasa, za mu yi ƙasa. So zai buɗe mana, ga wajen download ɗin nan, sai mu yi ƙasa, za mu ga jan rubutun nan an sa download TXT. TXT ɗin nan ba wani abu ba ne, kar ka damu in ka gan shi, kawai format ne na littafin. Format nashi ne da ya zo. So kuma dama a bidiyo ɗin can na baya na muku bayani akan yadda za ku downloading abin da za ku dinga buɗewa da shi. So za kuna taɓa kan wannan TXT ɗin, zai downloading muku littafin zuwa kan wayarku. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'ilin da muka ɗora sabon littafi ko kuma document da muke ɗorawa irin wannan. Mun bar ku lafiya.